Ƙawataccen lambu ne mai ɗauke da shuke-shuken kayan marmari da furanni masu ban sha'awa. Baka jin motsin komai sai kukan tsuntsaye kala-kala da daddaɗan ƙamshin da yake tasowa a wurin, ga wani ni'imantaccen ƙamshin fulawa da ke tashi. Ƙasan shi kuma grass carpet ne mai laushin gaske, ga taushi wadda idan mutum ya taka ƙafarsa zai ji laushi kamar menene, ga sanyin da ke tashi da ƙamshin daɗi. A zaune suke akan wata ƙasaitacciyar darduma wacce a laushinta ya fi kama da na auduga. Daga ganin su kasan su ɗin manyan masoya ne masu ji da junansu. A yadda suke sakarwa junansu wani ni'imantaccen murmushi duk bayan wasu 'yan sakwanni. Gabansu kuma ga wasu haɗaɗɗun kayan fruit na a gabansu a wani basket mai ruwan golden ɗauke da kayan marmari na abubuwan burgewa. Gefensu kuma waɗansu 'yan mata ne suka sa kaya iri ɗaya kamar uniform suke ta faman yi musu fifita. Hakan ne ya tabbatar min da cewa waɗannan masoyan jinin sarauta ne. Yarima Afan kenan ya kalli Gimbiya Zahida ya yi mata wani ƙasaitaccen murmushi sannan ya ce, saura wata 2 aurenmu, kuma dai kin san mai martaba ya shirya mana zuwa honeymoon na wata guda kafin aurenmu. Kin san dai ƙasar da na zaɓa can za ki je, ko kuwa kina nan akan bakanki ne, ko kuma kina da inda za ki je? Lokaci guda wani irin annuri da yake fuskar Gimbiya Zahida ya ɓace ɓat. Take na ga ɓacin rai ya mamaye fuskanta, ta kalli bayan nan mai musu fifita waɗanda suke tsaye a kansu kamar gumaka, ta ce, ku ba mu guri za mu yi magana. Jiki na kirma suka ba su guri tare da faɗin Allah ya ja da zamanin Gimbiya da Yarima. Bayan sun bar gurin ne ta mai da dubanta ga Yarima ta ce, a gaskiya a fanni ba zan je ƙasar Nijar a matsayin ƙasar da zan je honeymoon ba. Wannan ƙasar ai ƙauye ce. Ƙauye? Me za mu je mu gani a Nijar? Mun fi Nijar komai na more jin daɗin rayuwa. A cewar honeymoon namu a Nijar, ga ƙasashen duniya na irin su Malaysia, Egypt, America, England da dai sauransu, amma wai sai ka ce mu bige da zuwa Nijar honeymoon, gaskiya ba zai yiwu ba. Cikin ɓacin rai Yarima Afan ya fara magana ya ce, to shikenan Zahida, tunda ba za ki je ba ni zan je. Ina matuƙar son ƙasar Nijar da al'adunsu da yake burge ni. Idan za ki iya zuwa mu je, idan ba za ki je ba shikenan, nan da kwana 3 zan wuce, sai dai in ce miki sai na dawo. Bai jira abin da za ta faɗa ba ya miƙe tare da zura takalmansa irin na 'ya'yan sarakuna ya ƙara gaba, fadawansa suka take masa baya. Idan ran Gimbiya Zahida ya yi dubu a wannan lokaci ya ɓaci, ta ya za a ce ga ƙasashen duniya masu ban sha'awa da burgewa, amma saboda abu irin na Yarima Afan ya rasa ƙasan da zai zaɓa musu a matsayin ƙasar da za su je honeymoon sai Nijar? A fili ta furta, Nijar, no, ba zai yiwu ba, ba zan taɓa zuwa Nijar ba, ƙasar da na san ƙasata ta fi ta komai. Cikin fushi ita ma ta tashi da niyyar komawa gida. Da sauri kuyangin nan suka yo kanta suna gyara mata alkyabbar da ke jikinta, wasu kuma suna ɗauke tarkacen da ke wurin tare da ɗauke basket ɗin fruit ɗin nan da ya rage, yayin da wasu suka naɗe lallausar darduman da suka zauna a kai. Farko kenan cikin littafinmu na yau mai taken Zanen Zuciya, wadda ya samu aiki daga Zee Maman Kadi da kuma Zainab Danja. Cikin gida Gimbiya ta nufa kai tsaye, ɗakin mahaifiyarta ta shiga inda ta tarar da ita akan lallausan shimfiɗar ta irin na matan sarakuna masu ji da kansu. Tana ganin mahaifiyar nata idanunta suka yi narai-narai suka ciko da ƙwalla, ba ta san lokacin da hawaye suka zubo a kyakkyawan fuskarta ba. Da sauri ta isa ga mahaifiyar tata ta faɗa kan ƙafarta tana ci gaba da zub da hawaye. Hajiya Zainab, wacce ita ce mahaifiya ga Gimbiya Zahida kuma matar sarki ita kaɗai, ta ce, Gimbiya Zahida ita kaɗai ce ɗiyarsu guda ɗaya, haba dan Allah, me ya faru? Me ya faru? Me ke damun ki? Lokaci guda ta jero mata waɗannan tambayoyi. Gimbiya Zahida ta sa hannu ta goge hawayen da ya zubo daga idanunta tare da ƙasa da kanta haɗi da ƙara narkewa jikin Hajiya ta ce, ba Afan ba ne? Cikin muryar shagwaɓa ta yi magana. Hajiya ta ce, Afan kuma me ya same shi? Da muryar kuka ta ci gaba da gaya wa mahaifiyar tata abin da ya haɗa su. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, haba Zahida, har yanzu ba za ki daina rigima ba? Yanzu don Afan ya ce za ku je Nijar shine kike zub da hawayenki, menene a Nijar ɗin da ba za ki je can ba? Gimbiya Zahida ƙara turo baki ta yi tare da maƙale kafaɗa kamar wata ƙaramar yarinya ta ce, ni kan Umma ba za ni je Nijar ba wallahi, Nijar ta mini ƙauye a matsayin zuwa honeymoon.
Hajiya Zainab ta ce, ki haƙuri ki bi umarnin mijinki, tunda shi ne mijinki, ke ya kamata ki mishi biyayya, ke ya kamata ki bi shi, ba shi zai bi ki ba. Ya kamata a ce kina son abin da mijinki yake so, wannan dolen ki ne. Zahida ta tashi daga zaune, daga kwancen da take, ta tashi zaune kan cinyar mahaifiyarta ta Hajiya Zainab, ta zauna ta dube ta ta ce, yanzu Umma, saboda yana taƙamar shi ne mijin da zan aura, ba zai taɓa bin zaɓi na ba ko don ya faranta mini rai? Hajiya Zainab ta yi ajiyar zuciya ta ce, Zahida, Afan ya daɗe da sanin irin halin da kike ciki, ya daɗe da haka, ya daɗe da kuma tsananin son da yake miki, kuma ke ma na san da son da kike mishi, wadda da alama ko rabinsa baya miki. Dole za ki yi haƙuri ki bi ra'ayinsa, idan ba haka ba to tabbas za ki sha wahala. Da alamun mamaki Zahida ta ƙura wa ummanta ido tare da cewa, matsala kuma Umma, kamar ta me? Zahida ta tambaya. Umma ta ce, ki yi haƙuri ki bi mijinki inda ya zaɓa, wata rana za ku je inda kike so ke ma. Ya zaki tunda Allah ya ɗora miki matsanancin sansa, dole zaki bi shi a yadda yake so har ma a yi auren nan. Duka duka fa yanzu saura wata 2 ne a muku aure, ki dai bari tukunna. Don haka bana so kuna samun saɓani tsakanin ku tun yanzu. Kai kaɗai ta iya gimbiya Zahida ta gyaɗa mata ummanta, alaman ta gamsu da maganarta, amma dai a zuciyarta ta ƙudurci aniyar ba za ta taɓa zuwa Nijar ba da sunan honeymoon ba. Me za ta yo a ƙasar Nijar? Ƙauye? Haba, haba, ƙasar ta fa ta fi Nijar komai. Daga nan ta ɗauki tashi, ta tashi ta nufi ɗakinta, ko kaɗan zuciyarta baya cunkushe da farin ciki da tunani kala-kala. Ta san Allah ne ya jarabce ta da mugun tsananin son Yarima Afan, wadda shine zanen zuciyarta. Haka kuma Yarima Afan shine zanen zuciyarta, ba zai taɓa gogewa a zuciyarta ba har sai ranar da ta daina numfashi a doron duniya. Zanen zuciya kenan. Yarima Afan lokacin da ya isa gida, shashin mahaifinsa ya nufa kai tsaye, inda fadawan nan da suke nan suka fara gaida shi. A zaune ya iske mahaifin shi akan lafiyayyar kujerarsa ta hutawa, wacce akan ta yake hutawa in ya dawo daga fada. Da ladabi ya shige ɗakin da sallama da girmamawa, ya duka har ƙasa ya gaishe da mahaifin nasa, barka da hutawa, ranka ya daɗe. Sarki ya ce, yauwa, barka da Yarima. Wuri ya samu ya zauna. Shiru ne ya ratsa ɗakin na tsawon mintoci, bai ƙara magana ba. Kallo ɗaya mai martaba ya mishi ya gane da magana a bakinsa. Sai da mai martaba ya gyara zama tare da gyaran murya ya ce, Afan, ya aka yi ne? Na ga kaman akwai magana a tattare da kai. Ya gyara zama ya ce, eh, ranka ya daɗe, yanzu na dawo daga Daura. Mai martaba ya ce, to lafiya dai ko? Lafiya lau. Akan maganar honeymoon ɗin da ka shirya mana tafiya ne nan da kwana 3 ni da Zahida. Mai martaba ya ce, to to to, kun fidda ƙasar da za ku tafi ne? Afan ya ce, eh, mun tsaye da magana dai za mu je Nijar. Mai martaba ya ce, can za ku je ko da wata ƙasar? Eh, to ni dai can na zaɓa saboda yanayin ƙasar da al'adunsu yana matuƙar burge ni, ina son zuwa ƙasar. Amma ita dai ta ce ba za ta je Nijar ba, wai Nijar ya mata ƙauye. Mai martaba ya ce, to me zai hana ku zauna ku shawarta, sai ku canza wata ƙasan tun da ba ta so. Shiru ya na wani lokaci, inda a zuciyar shi kuwa ayyanawa yake babu abin da zai hana shi zuwa Nijar tun da yana son zuwa. Shirun da ya ne ba mai martaba daman ƙara magana karo na biyu. Ka yi shiru, me kake tunani? A lokacin ya ɗago da fuskan shi ya dubi mai martaba ya ce, ranka ya daɗe, ina neman alfarma idan hakan ba zai zamo matsala ba. Ina so zan tafi Nijar ni da wani abokina. Idan na yi sati 2 a can sai na dawo. Bayan na dawo in ya so ta zaɓi ƙasar da take so, sai mu je mu yi sauran sati 2n ita kuma a can. Sai da mai martaba ya yi shiru na tsawon mintuna 2 kafin ya ce, to babu damuwa, hakan ma ya yi. Amma ba za a yi hukuncin ba, ka je ka same ta ku ƙara tattaunawa ku tsara tafiyar tukunna. Zan sa a yi muku duk abin da ya dace dangane da tafiyar taku. Afan ya yi godiya gurin mai martaba tare da barin ɗaki, kai tsaye ɗakin mominsa ya wuce. A kishingiɗe ya iske momin nasa akan ƙaramin gado wadda ya sha kayan ƙyale-ƙyale, ga shimfiɗu na alfarma, sanye take cikin tsadaddan les. Gefe guda kuwa hadimar ta ce a durƙushe gabanta tana mata fifita, ga wata kuma gurin ƙafarta tana matsa mata ƙafa, sai ya matsa fuska take tana cika da batsewa. Kallo ɗaya zaka mata ka gane tana taƙama da mulki da sarauta, kuma ta ɗauke shi wata tsiya ba kaɗan ba kam. Haka ne.
Barka da warhaka, Afan ya faɗa yayin da ya samu guri kusa da momin nasa ya zauna. Barka dai, abin da ta faɗa kenan haɗi da tambayarsa, ka dawo ne? Eh, na dawo momi. Na ɗan jima da dawowa, ina gun mai martaba ne muna magana. Ta ce, ok, to ya ka baro mutanen Dauran? Lafiya lau suke, suna gaida ku. Yat ta amsa, ya amsa fuska da annuri. Ya Zahidan, na ga kai saurin dawowa, lafiya dai? Ko baka iske gimbiyar taka bace? Sai da ya wani ƙasaitaccen murmushi ya ce, na iske ta mana, amma dai yau ba mu yi wata hira mai tsawo ba na dawo. Shiru suka yi na wani lokaci inda Afan ya kai hannunsa cikin plate ɗin da ke ajiye a wurin a ƙaramin teburin gilashin da ke gaban momin nasa, ya ɗauki inabi ya jefa a baki. Sai da ya tauna a hankali haɗi da limshi idonsa. Zaƙin inabi na ratsa shi har ƙwaƙwalwarsa. Muryar mominsa ne ya dawo da shi daga duniyar da ya lula na daɗi. Shin Afan, ya maganar zuwa honeymoon ɗinku wadda mai martaba ya shirya muku, kun tsaye da ƙasar da za ku je ne? Ya yi murmushi tare da gyara zama. Ya ba momi labarin abin da suka yi da Zahida da kuma yadda suka yi da mai martaba. Taɓe baki ta yi tare da ya mutsa fuska ta ce, ita Zahidan ne ta ce Nijar ya mata ƙauye, ta manta da asalin uwarta daga ina ta fito ne? Shi yasa ba na son hulɗa da ɗan ƙauye da talaka, wallahi ko kaɗan ba su iya samun wuri ba. Numfashi dai ta ɗauki kofin gilashin da ke gefenta ta kurɓi fresh milk, sannan ta ajiye ta maida dubanta ga Afan. Bacin mahaifin Zahida yana sarki, da ba zan taɓa yadda ma ka aure ta ba, sannan kuma ta ci albarkacin amintakar da ke tsakanin mahaifinka da mahaifinta. Amma idan ban da wannan, in ɓangaren uwarta ne, menene a gare su? Da me suke takama, me suke da shi? Uwarta 'yar ƙauye ce, shi yasa har yanzu ba na son alaƙa mai ƙarfi ya shiga tsakanina da ita. Kai ma dan ka dage akan kana son Zahida ne yasa na amince da auren ku, saboda ina son abin da kake so. A haka Afan ya zuba mominsa ido yana kallon ta da sauraron yadda take aibata Hajiyar Zahida kawai dan ta kasance talaka kuma 'yar ƙauye. Wani irin ajiyar zuciya Afan ya sannan ya ce, momi, talaka da mai kuɗi kan duka ba Allah ne ya yi su ba, kuma babu wanda ya fi wani a gurin Allah sai wanda ya fi tsoronsa. Haka ne, mulki kuma Allah ke badawa, idan kuma ya ga dama zai iya ƙwacewa daga hannun mai mulki ya ba wa talakan shi ya riƙe, saboda Allah shi ya halicce mu. Wasu a birni, wasu kuma a ƙauye, wasu masu kuɗi, wasu kuma talakawa. Ba wai don ya fi son waɗanda ya yi su a ƙauye ko kuma ya fi son masu kuɗin ba ne ko kuma baya son talakawan, ba haka ba ne. A'a, ya yi haka ne saboda ya jarraba mu, ya ga yadda za mu ɗauki kanmu, shin za mu yi adalci ne ko za mu kauce masa? Don Allah momi, ki rage tsanan da kike yi wa talakawa da kuma ɗan ƙauye, kuskure ne haka. Kallonsa ta yi haɗi da ya mutsa fuska alamar baya ɗaya daga cikin maganar da take buƙata a tsarinta a kanta. Ta ce, to na ji, tashi ka bani waje, wannan maganganun naka marasa fa'ida za su sa ni ciwon kai. Take ya miƙe haɗi da durƙusawa gaban momin sai ce, Allah ya huci zuciyarki. Ya wuce ɗakin sa yana tunanin hali irin na mominsa da ba ta ƙaunar talaka ko kaɗan. To, muna nan dai a cikin littafin Zanen Zuciya kashi na 1. To wannan kenan. Bayan kwana 2 Afan ya fito cikin shigarsa ta alfarma, farin yadi ne a jikinsa, wanda wuyan rigar ya ji aiki da baƙin zare har zuwa hannuwan rigar ɗin baki ɗaya. Ya ɗora baƙar falmaranta a kai, dan kuwa da baƙar hula, ƙafafuwansa sanye cikin wata black cover shoe ɗinsa, sai ƙamshi ke tashi. Shigar da ya yi kenan wanda ta ƙara fito da kyau da kamala da ƙwarjininsa na 'ya'yan sarakuna. Afan kenan, ɗa ɗaya ga mai martaba Sarkin Katsina, su uku ne a gurin sarki. Afan shi kaɗai ne namiji, haka kuma shi kaɗai ne gun mahaifiyarsa Hajiya Maryam wacce suke kira da Momi, yayin da ita kuma 'ya ce ga sarkin Zaria. Sai kuma abokiyar zaman ta Hajiya Hafsat wacce suke kira da Mama, ita tana da 'ya'ya biyu dukansu mata. Babbar cikinsu ita ce Maryam, kuma ita ce babbar ɗiyar mai martaba, sai mai bi mata Hauwa'u, wacce kowace tana gidan mijinta da 'ya'yanta. Kasancewar Hajiya Hafsat ba ɗiyar sarauta ba ne ba kuma ɗiyar wani mai kuɗi ba ne, yasa ba su shiri da mahaifiyar Afan wato Hajiya Maryam. Ɗiyar wani mafatauci ne da yake zaune a cikin garin Katsina a unguwar 'Yan Shuni. Hakan yasa mahaifiyar Afan ta kafa mata karan tsana a cewar ta wai Zama da maɗaukin kanwa shi ke haddasa kora. Tsakaninta da ita nesa nesa ne, tsakaninta da talaka nesa nesa kallon kura. Kullum babu zaman lafiya tsakaninsu. Duk da Hajiya Maryam ita ce amarya, ta takura wa Hajiya Hafsat, ta raina ta. Hakan ya sa mai martaba ya ma kowace ɓangarenta tana ɓangarenta, sai ta so ta haɗu da ‘'yar uwanta aka samu zaman lafiya. Afan shi kaɗai ne ɗa namiji gun mai martaba, hakan yasa yake matuƙar son shi, yake son abin da yake so. ‘Yan uwansa Maryam da Hauwa'u suna matuƙar son ɗan uwansu, don haka mamarsu ma ta nuna tana son mamarsu ta nuna tun suna yara su so junansu, wadda Maryam tana masifar son Afan, ba ta son abin da zai ɓata mishi rai. Hajiya Hafsat da Hajiya Zainab mahaifiyar Zahida suna matuƙar mutunci sosai tsakanin su. Momi kuwa cewa ta yi su ƙara ta can gayyar talakawa, ita ta wuce ajinsu. Bayan Afan ya fito cikin shigarsa ta alfarma ne ya zo gun mominsa. Tana falo, ga fadimai suna mata hidima saboda nuna sarauta, ko motsin kirki ba ta yi. Zama ya yi a gefenta kan ƙawatattun kujeran da suke falon ɗin nan. "Barka da hutawa," yana faɗa, ya faɗa haɗi da kai dubansa gare ta. Cikin isa da takama da mulki ta amsa, "Yauwa, barka dai Momi, zan je Daura, ki sanar da mai martaba na ga yana da baƙi." Cike da jin haushin wurin wacce zai je kawai ta ce, "Allah ya kiyaye." Ya tashi ya fita. Motar sai nufa ƙirar 4Matic black, sai sheƙi take. Ya shiga ya bata wuta, sannan ya bar gida, inda fadawa da koyan gina ta kwasan gaisuwa tun daga haraba har ya bar gida. Gimbiya Zahida kuwa bayan Afan ya mata waya ya sanar da ita yana zuwa, cikin farin cikin da ya mamaye zuciyarta ta sa a haɗa masa delicious girki domin tarban Yarima Afan ɗinta. Ranar kuwa cikin farin cikinta ba kaɗan kaɗan ba, inda suka mamaye zuciyarta, wadda ya tabbatar mata yana tafe da albishir ɗin da zai sa ta farin ciki. Cikin zuciyarta tana tunani kila Afan ya canza shawara daga zuwan su Nijar ne zuwa wata ƙasa. Bayan ta tabbatar da an kammala komai ne yasa ta tafi wanka domin ƙara shiri. Aka shimfiɗa ƙatuwar darduma da ta malale tsakiyar falon da za su zauna yau. Gimbiya Zahida da kanta ta feshi falon da daddaɗan turare mai ƙamshi, sannan ta sallami masu aiki, ita kuma ta wuce ɗakin ta kai tsaye ta je ta sheƙa wanka. Bayan kammalawa ta fito ta tsaya gaban dressing mirror ta cancaɗa kwalliyarta. Wani masifaffen haɗaɗɗen kyau ta yi ba kaɗan kaɗan ba. Bayan ta gama ne ta fito. Gimbiya Zahida kyakkyawa ce ajin farko, fuskanta madaidaiciya ce mai ɗauke da manyan idanu da ƙaramin bakinta wadda ya daidai da kuma jerarrun fararen haƙoranta da suke nan. Fatar jikinta kuwa lub take kamar bata taɓa shiga rana ba. Duk da dai ba fara ba ce sosai, ba za a kira ta baƙa ba. Fatar jikinta wankan tarwaɗa ce wacce Bature ke kira da chocolate color. In an ce maka wankan tarwaɗa tsoronka ake ji, kawai a ce ma baƙi, in ji masu iya magana. Tana da shape mai kyau ba kaɗan kaɗan ba, duk da bata da jiki, siririn jiki ne da ita. Bayan ta gama shirin ta tsaf ne a cikin wani haɗaɗɗen material ɗin ta purple wadda aka yi masa aiki da zare pink. Ɗinki riga da skirt ne pieces. Bayan ta kammala komai ne kayan ba ƙaramin karɓan jikinta ba. Gashin kanta ta tattara wadda ya zubo kafaɗunta, ta naɗe shi, ta sa masa ribbon shi ma pink, ta ɗaure shi, ta ɗora ɗan kwalin kayan nan. Kallo ɗaya zaka mata ka san ta amsa sunanta Gimbiya. Bata fi minti 5 da kammala shirinta ba, Yarima Afan ya sanar mata da isowan shi ta hanyar kiranta a waya. Nan ta sa amintacciyar kuyanganta mai suna Kalfana ta je ta shirya masa falon da aka shirya domin tarban shi. Da zumuɗi da farin ciki Yarima Afan ta ɗauko wasu tsadaddun takalmanta wadda kalarsa ma kamar dama an yi shi ne saboda kayan jikinta. Takalmi ne mai matuƙar kyau da tsinin gaske wadda ta saka shi a ƙafanta, sannan ta fito zuwa masaukin da aka ajiye masoyin nata. Cike da ƙwarewa da taku take tafiya da takalmin nata duk da tsinin nan nashi da yake da shi, amma hakan bai hana ta sa dogon takalmi ba duk da tsayinta. Da sallama ta shige ɗakin ɗin, da daɗin ƙamshin turaren ta da hancin Yarima, ya ɗago da kyawawan idanun shi ya sauke kan Gimbiya Zahida. "Wow, nice, masha Allah," abin da ya faɗa kenan, barakallahu. A yau ne ya ga Gimbiya ta masa masifaffen kyau kamar an canzo ta baki ɗayanta. Lokaci guda ya ji wani sabon santa na ƙara shiga zuciyar shi. Tabbas ya san yana son Zahida so mai tsanani. Zanen zuciyarta ba zai taɓa gogewa a zuciyarsa ba. Baya son ɓacin ranta ko kaɗan. Ya rasa dalilin da ya sa a wannan karo ya kasa bin ra'ayinta Akan tafiyar maganar su honeymoon ɗin da mai martaba ya shirya musu. Allah sarki, rayuwa kenan. Cikin takun ƙasaita irin na 'ya'yan sarautan gado take takowa zuwa inda Yarima Afan yake. A kusa da shi ta zauna har jikinsu na gugan na juna, ta kalle shi da kyakkyawan idonta ta ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ka, masoyina sarki a zuciyata." Wani ni'imantaccen murmushi Yarima Afan ya yi mata wadda ya sa ta shiga wani irin mugun yanayi da masifaffen son shi da ya ƙara shiga zuciyarta. Sannan ya ɗaga bakinsa cikin sassanyen muryar shi da ke ƙara mata tsantsar ƙaunarsa a zuciya ya ce, "Ke ma amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya ke wannan kyakkyawar gimbiya wacce ta gama tafiya da duk tunanina." Wani daɗi ne Zahida ta ji ya ratsa ta har cikin ƙwaƙwalwar kanta, cike da jin daɗin yadda Afan yake yabonta ta ci gaba da magana. "Sannu da zuwa, my friends, ya hanya? Lafiya lau, na same ku lafiya?" "Lafiya lau," ta bashi amsa cike da ƙaunarsa da ke ƙara motsawa. Ƙara matsowa ta yi dab da shi tamkar za ta shige jikin shi ta ce, "Ka sha hanya." Cire masa hula ta yi wadda ya sanadiyar bayyanar da sumar kanshi da ke kwance luf luf kamar ta 'ya'yan Larabawa. Bayan ta ajiye hular a gefe, ta kai hannu kayan ciye-ciye da lashe-lashen da ke wurin ne, ta ɗauko kofin gilashi ta zuba masa lemu da kanta take bashi. A haka ta ci gaba da bawa Afan kek da lemo cike da so da ƙauna, sai da ya ɗaga mata hannu alamar ya isa ce, "Haba my queen, so kike in kasa tashi ne? Ai na ƙoshi." Cike da shagwaɓa ta ce, "Ni gaskiya ban yarda ba, ka ƙare saladanka, saura kaɗan fa." Afan ya sauke idanunsa kan plate ɗin nan inda ya ga abin da ke wurin ɗin, ya ce, "To, ni dai na yafe, ni ma zan rama wa kura aniyar." Sai ya sa hannu guntsuro kek ɗin nan ya kai bakinta, ta kau da kai alamar kunya. Ya yi murmushi ya ce, "Wai kunya na kike ji? Ni ne Afan wanda zan zama angon ki nan da wata 2." Ba ƙaramin farin ciki kalamansa suka sa ta ba, domin duk duniya ba abin da ta fi so da ƙauna irin ta kasance ƙarƙashin inuwa ɗaya da Afan mata da miji. Bata san lokacin da ta buɗe baki ya fara bata kek ɗin nan ba, ta rufe saboda jin daɗi, ta limshe idanu tana tauna kek ɗin a hankali. Sai da ya ɗauko sauran lemun nan da ta bashi ya bata tukunna ya ci gaba. Wayyo Allah, yau Zahida ji take tamkar an sa ta a aljanna. Ga ta ga friends ɗinta, yana kuma mata yana ciyar da ita tare da nuna mata tsantsar ƙauna. A haka kuwa Gimbiya Zahida da Yarima Afan suka kasance cikin faranta wa juna rai tare da tausan kalamai masu sanyaya zuciya. A nan zan huta, mu je zuwa kashi na gaba, tare suke.